Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na nan lafiya. A yau za mu yi bidiyo akan niche ɗinmu na wato car restoration. Car restoration shine wato irin yanayin yadda ake sarrafa wasu tsoffin motoci a mayar da su zuwa sabi. Misali, wata tsohuwar mota ko wani haka mota wanda ta tsufa, sai a dawo da ita kamar sabuwa ta hanyar amfani da AI. Wanda wannan niche yana ɗaya daga cikin niche da suke tafiya viral, sannan kuma niche ne wanda idan kana yin sa za ka samun audience ɗinka ne daga first world country. Saboda haka yanzu idan muka shiga YouTube, muka shiga ɗaya daga cikin irin channel ɗin da suke wannan abubuwan, za mu ga suna samun miliyoyin wato makallata a shafukansu. Idan muka duba wannan channel ɗin, za mu ga tana da wato subscribers 46.6K, wanda idan muka shiga wannan wurin za mu ga about ɗinta dududu, lokacin da aka buɗe ta December 3, December 2025. Kun ga bata irin wata 3 ba haka zuwa wata 4 dai, amma an haɗa wannan 40 46 subscribers ɗin. Sannan kuma ga yanayin viewers da ake samu akan shi wannan wato niche ɗin, inda idan muka yi ga popular za mu ga hadda masu 4 miliyan da 2 miliyan da 3, gashi dai daban-daban. Idan muka dawo shafin Facebook, shi ma idan muka duba ga wani shafi mai suna restoration, shi ma idan muka duba za mu ga wato suna samun makallata sosai. Idan muka shiga ɓangaren reels, za mu ga irin miliyoyin da dubunnan makallatan da suke samu akan wannan niche ɗin. Niche ne mai ƙarfi sosai da sosai, sannan kuma yana daga cikin evergreen niche, saboda abu ne da kowane lokaci za a iya yin sa. Saboda haka wannan niche za ka iya ɗaukan sa matsayin niche wanda za ka yi amfani da shi, domin gaskiya yana da ƙarfi sosai. Idan muka duba za mu ga akwai makallata sosai. Idan muka duba shafin TikTok ma ko Instagram, duka inda ɓangaren car restoration ne, niche ne wanda yake da ƙarfi. Da haka yau zan nuna muku yadda za ku yi wato irin wannan niche ɗin. Sannan kuma baka buƙatar kai ko sisi wajen gudanar da wannan aiki. Abubuwan da kawai kake buƙata shine, na farko kana buƙatar ChatGPT, sai na biyu kana buƙatar wato ImageFX ko Flow ko Gemini wanda da za ka yi generating image da su. Ko da kowane shafi ne, kowane AI ne wanda da kasan za ka iya generating prompt image, to za ka yi amfani da shi. Sannan sai na uku shine wato Grok. Grok ma kyauta ne ake creating hoto, sannan kuma ana mayar da hoto zuwa bidiyo. To za mu yi amfani da shi ne. Akwai wasu daban-daban waɗanda suka fi Grok ɗin quality da sauransu. So wasu na kuɗi ne, shi yasa muka fi amfani da Grok ɗin, saboda shi ma zai ba da result ɗin da ake buƙata. Sannan abu na ƙarshe da ake buƙata shine CapCut ko KineMaster ko wani video editing dai wanda kake amfani da shi wajen editing na bidiyon ka. Da haka idan ka shirya, yanzu abin da ya rage maka kawai shine prompt, wanda shi ma ka tsaya kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ka yi. Da farko abin da za ku fara yi, za ku shiga browser wayar ku kamar yadda kuke gani, sai ku shiga wajen search Google, sai ku rubuta aipromptingstore.com, aipromptingstore.com, sai ku danna. Da zarar kun danna, sai ku jira, nan take shafin nan zai buɗe. Sai ku duba a cikin jerin post ɗin da suke ciki, akwai "How to create a viral ASMR car restoration video, full guide plus master prompt". To sai mu shige shi, shi wannan kenan. Da zarar mun shiga, ga takaitaccen bayani na akan yadda ake yin car restoration din. To amma kasancewar nuna muku za mu yadda ake yi, to kai tsaye sai dai mu je mu yi copy prompt din. Da zarar ka shigo, wannan shine prompt na farko, za ka yi copy ɗinsa kamar yadda kake gani. Sai ka duba tun daga wannan generate ɗin nan, sai ka yi copy ɗinsa har ya zuwa ƙarshe kamar haka. Daga nan sai ka fito, sai ka zo ka buɗe ChatGPT ɗinka. Bayan ka buɗe ChatGPT, sai ka koma cikinsa, wato ChatGPT in ka buɗe new page, sai ka yi pasting wannan prompt ɗin da ka kwafo. Daga nan sai ka danna wannan alamar arrow ɗin. Nan take wato ChatGPT zai baka idea guda 10 na ɓangaren car restoration, gashi kamar yadda kuke gani. To da zarar ya baka wannan wato idea guda 10, ga su nan za ka gani guda 10 na car restoration ɗin waɗanda suke wato masu ƙarfi. Saboda haka a nan yanzu abin da kake so, sai ka zaɓi wace mota ce kake so ka haɗa bidiyon ta na restoration ɗinta. Na farko gashi nan akwai wannan Ferrari F400 1987, gashi nan. Sannan akwai wannan silver Mercedes kaza da kaza, duka dai wanda kake so a ciki sai ka zaɓa, sai ka yi reply da number. Misali, bari mu reply da number 1 misali, sai mu yi haka, sai mu reply da number 1 da muke buƙata. To gashi ta zaɓa mana wannan, wato wannan na number 1 ɗin kenan. To abu na gaba, bayan ka zaɓi number 1 ɗin, to yanzu yanda za ka yi, sai ka fita daga cikin wato nan wurin kenan. Idan ka fita, sai ka koma Cikin wato Chat GPT, ok, cikin aipromptingstore.com akwai prompt na biyu, wanda shi kuma yadda za ka yi, za ka zo nan wurin, sai ka yi copy wannan prompt shi ma. Gashi nan prompt na biyu kenan. Sai ka yi copy ɗin tun daga nan wurin, sai ka yi copy ɗin har zuwa ƙarshen sa. Gashi nan, bayan ka yi copy kamar haka, sai ka yi copy ɗin sa. To, ka lura da kyau, a wajen akwai inda aka rubuta "insert topic". To, idan ka zo Chat GPT ɗin ka shigo, za ka shigar da wannan ne. To, ko da ba ka yi reply da wancan number ba, ko da ba ka yi reply da wannan number one ɗin da ka yi reply ba ko da muka yi, to idan ka tashi za ka kwafo prompt na biyu ne kawai sai ka zuba. To, maimakon ka yi reply da number one ɗin nan, sai ka koma wajen da ta jero ma wato topic ɗin, sai ka duba wani topic ne wanda ka zaɓa. Misali, da ma number one muka zaɓa. Misali, ko da ma ba mu yi copy, ko da ba mu yi reply da one ɗin ba, to kai za mu iya sa prompt na biyu. Wajen prompt na biyun akwai wajen da aka rubuta "insert topic". Gashi nan, insert topic. Sai ka goge wannan insert topic ɗin, sai ka sa wannan topic ɗin da ka yi reply da shi. In ka yi reply da shi ɗin ma, to ba matsala ne. Amma ba ka yi reply da shi ba, to anan dai abin da ake so, sai ka sa insert topic ɗin nan, sai ka sa topic ɗin da ka zaɓa a wannan wurin, sai ka yi paste ɗinsa. Kun ga yanzu gashi mun zaɓi wannan topic ɗin. Yawwa, sannan sai ka duba da kyau nan wurin da aka rubuta "cinematic 8 second scene for Veo 3". To, prompting yana magana ne akan zai baka wato scene din na Veo 3, wato na Gemini wanda ake generating Veo 3 video, wanda shi kuma kun san 8 second ne. To, za ka iya gogewa nan, ka sa 6 second, nan kuma ya ka sa Grok, ko kuma ko da ka bashi hakan, za ka yi amfani da shi a Grok. Yanzu hakan za mu bashi, kuma za mu yi amfani da shi a Grok din. Sannan nan create 15 minute. To, kun ga zai ba mu na 8 second ne har na tsawon 15 minute. Zai ba mu 8 second, oh, 6 second, zai ba mu har na tsawon 15 minute. Saboda haka kun ga prompt ɗin kenan zai kasance yana da yawa sosai, ta yadda za mu iya ɗaukan sa mu dinga generating hoto, ko ba haka ba, mu dinga generating hoto. To, abin da za ka yi a nan, sai ka rage nan wurin. Misali 8 minute aka ce ko, to mu kuma za mu ce 1 minute ma. Misali, bashi a 1 minute, sai ka zo ƙarshen nan yi ma, sai ka sa 1 minute. Saboda abin da ya sa idan muka sa 15 minute kamar yadda yake a rubucen, to za su ba prompt ne da yawa wanda za mu iya dinga ɗaukan sa, mu ɗau, mu ɗau, mu ɗau, har mu je ƙarshe, har sai mun gama generating hotunan, wanda kuma abu ne idan za mu yi hakan zai ɓata mana lokaci sosai, bidiyon zai tsayi. Sannan kuma idan ya yi tsayi, kun ga zai gunduri mutum. To, shi yasa za mu mayar da shi 1 minute. Amma kai ya danganta da yanayin yadda kake son bidiyon. Idan bidiyon na 1 minute da kake so ka haɗa, to a nan wurin sai ka bar shi a 1 minute. Idan bidiyon na 15 minute kake so ka haɗa, a nan wurin ka sa 15 minute. To, idan ya tashi zai baka prompt wanda yake daidai na 15 minute ɗin, sai ka lissafa ka ga prompt nawa zai iya baka. Akalla idan zai baka na 8 second ne, zai baka prompt akalla in na 15 minute ne, zai baka sun kai kusan 100 da wani abin in baka yi wasa ba, saboda ya kayi wajen sakannin haka sannan zai baka wannan adadin mintuna ko fiye da haka. To, kaga ka zo ka dinga ɗauka kana sa, kana sa, kuma ni tan da yanzu nuna muku nake ga babu buƙatar sai na yi wani hisa ganin ina cire. Kai kuma za ka san da kai kai adadin bidiyon da kake so. To, bayan dai ka gama wannan gyare-gyaren kasa, sai kawai ka danna. Kana dannawa, nan take ChatGPT zai fara baka prompt na wannan adadin abubuwan da kake bukata. Saboda haka gashi nan zai ba mu prompt na adadin da muke bukata. Kun ga ya ba mu kusan guda takwas, wanda shine idan muka je muka hada, zai hada mana bidiyo na wato 15, ok, na 1 minute kenan. Kuma duk da dai na 8 second muka ce su, amma da mun ce na 5 second din, to da haka zai bamu. To, yanzu abu na gaba kenan, mun gama copy wannan prompt din. So abu na gaba, sai mu dawo wato cikin ChatGPT din, sai mu zo mu copy scene 1, ga scene wannan, sai mu yi copy ɗinsa kamar yadda kuke gani. Za mu yi copy ɗinsa, sannan sai mu shigo, sai mu zo mu buɗe application ɗinmu na wato ImageFX da shi za mu yi amfani, kuma za ku yi amfani da Flow ma. To, mu yanzu da ImageFX za mu yi amfani. Za ka shiga ImageFX, misali imagefx.com ko kuma ImageFX kawai ka rubuta, ko labs.google.com, zai buɗe ma. Setting ƙasan nan, wannan setting ɗin, sai ka zo ka danna kansa. Daga nan sai ka zo nan wurin, sai ka zaɓi wato size ɗin da kake so. Idan 16 by 19 ne, 9, idan landscape portrait ne, duk wanda kake so ka zaɓa. Nan kuma sai ka shigar da wannan prompt ɗin da kai copy daga ChatGPT na scene ɗin nan, sai ka danna. Da zarar ka danna, sai ka ɗan jira, ka ɗan bashi lokaci kaɗan kamar yadda kake gani. To, daga nan zai fara maka generating na hotonka.
Wato na hoton da na scene ɗin kenan zai baka. Kun ga wannan kalar motar ita muka zaɓa. To shi Image FX kala kala yake bada hoton. Idan kun duba, sai ka duba wanda yi maka dai, sai ka danna download, sai ka yi download ɗinsa kai tsaye. Bayan ka yi download ɗinsa, sai ka koma sai ka kwafo scene na biyu. Za mu koma mu kwafo scene na biyu, gashi nan. Shi ma sai mu zo sai mu sa a cikin Flow ɗinmu ko Image FX, sai mu sa shi kamar yadda kuke gani. Duka dai za mu yi pasting ɗinsa. Bayan ka yi pasting, shi ma sai ka bi sai ka yi generating ɗin hoton, zai ma generating hoton. Daga nan sai ka yi download ɗinsa kamar yadda ka yi na farko. To haka za ka bi ka yi duk adadin scene ɗin da ya baka duka, sai ka bi ka yi haka. Idan ka ga hoton bai ma ma, kaga za ka iya duddubawa, sai ka wato zaɓi wanda ya yi maka shi kamar yadda kuke gani. To duka dai sai ka ɗauko hotunan nan guda adadin scene ɗin naka duka, sai ka yi generating hotunan a wannan shafin ko a wani wanda za ka iya generating hoto. Bayan ka gama generating dukkanin hotunan gabaki ɗaya, to abu na gaba sai ka gama download ɗinsu complete. Yanzu wannan ne ya rage mana, bari mu download ɗinsa. Shi ma zai baka hotuna guda huɗu ko guda huɗu da yake bara shi Flow ɗin nan ko wato wannan Image FX. To yanzu abin da ya rage na gaba, sai mu fito sai mu koma cikin Grok application ɗinmu. Bayan ka shiga Grok, idan ya buɗe, sai ka shiga wato wannan wurin da aka rubuta wato create videos. Nan za ka shiga wannan wurin kenan. Da zarar ka shiga create videos kamar yadda kake gani, sai ka danna. Daga nan sai ka zo ka danna wannan ƙasan. So sai ka zaɓi ɓangaren videos, sannan sai ka shiga nan, sai ka zaɓi size ɗin da hoton naka yake. Idan a landscape yake, idan a portrait yake, sai ka zaɓa. Sai ka zo nan wurin, sai ka danna wajen ɗauko hoto, sai ka ɗauko hoton da yake na wannan bidiyon. Ok, hotunan da kai generating, sai ka ɗauko su a nan. Za ka ɗauko su ne one by one. Misali, za ka ɗauko wannan, sai ka danna done. In ka danna, sai ka je sai ka koma cikin Chat GPT ɗinka, sai ka fara kwafar kowane hoto. Idan ka ɗora, ka ɗora masa scene ɗinsa. Hoton farko ka ɗora mara wannan scene ɗin, sai ka shiga, sai ka sa scene ɗin hoto na farko, sai ka yi haka, sai ka sa. Daga nan sai ka danna nan wurin. To sai ka ɗan jira, ka ɗan bashi lokaci. Da ka bashi lokaci, nan take zai fara maka generating na hoton nan. Zai yi maka counting daga 1 ya je 100. To daga nan in ya gama, sai ka yi download ɗinsa. To haka za ka bi ka yi dukkanin hotunan da suke da ka yi generating a Flow ko a Image FX ko a Gemini, dukkanin sai ka zama da su bidiyo. Saboda haka sai ka bi one by one tun daga na farko har ƙarshe. Kuma kowane idan ka ɗauko shi, ka sa masa scene ɗinsa, sai ka yi generating kamar yadda shi bidiyo, sai ka yi download ɗinsa. Duka haka za ka yi. Wannan ma duk da ba shi ne na farko ko yi ne ma dai. To yawwa. To bayan ka gama download na dukkanin, ka samar, ka ƙirƙiri, ka gama ƙirƙirar duka hotunan, ka mayar da su zuwa bidiyo, yanzu abu na gaba sai yanda za ka wato haɗe su su zama bidiyo. To abin da ka yi, sai ka zo ka shiga application ɗinka na editing wanda kake amfani da shi wajen yin editing, kamar CapCut ko KineMaster ko dai wani application wanda kake amfani da shi wajen editing. Bayan ya buɗe, sai ka shiga ciki. Daga nan ka shiga new project, sai ka shiga misali, sai ka shiga new ɗin nan. To daga nan aka shiga create new video. A nan za ka ga dukkanin videos ɗinka wanda ka yi generating. To sai ka zaɓe su tun daga 1, 2, 3 har zuwa duka dai bidiyon da ka san ka yi generating ɗin, su za ka yi sa a nan wurin. Daga nan sai ka danna wannan D ɗin nan. Yawwa, to yanzu duka bidiyon ka za su fito kamar yadda kake gani. To sai ka zo sai ka bi tsakanin kowane bidiyo, ka taɓa wannan wurin. Kuma ba ka sa na wannan mix ɗin nan, za ka iya barin sa hakan ma. In ma kuma kana so ka sa dai, to ga nan dai ya danganta. Idan kana so ka sa, sai ka zo ka bi nan wannan ɗan tsakanin bidiyon, sai ka sa mix, sai ka zaɓi mix, ka yi search. In ya fito sai ka sa shi. Ni yawanci ina amfani da shi gaskiya idan zan haɗa, saboda ina ga amfaninsa sosai. Amma wasu kuma ba sa ma sawa, ko in ce wani baya sawa. Idan baka ma sa ba, to ba matsala ne, ba lallai ne hidi ba. Amma hidin gaskiya na ƙara bidiyo su ƙara zama very realistic sosai. So haka za ka bi duka bi ka sassa one by one. Idan kuma kana using da wani background music ne, shi ma Ko background sound za ka yi amfani da shi ka ɗora a kan bidiyon yadda zai ƙayatar, zai ƙara ƙayatarwa. Amma wajen sa background music ɗin a kiyaye kada a yi amfani da wanda yake da copyright, kuma ka zo ka ɗora a shafinka na inda kake so ka ɗora kuma ya baka matsala. Saboda haka yasa wasu ma ba su ma fi amfani da background music ɗin ba kawai, tunda abin akwai wato ƙara sound na injina da abubuwan da ake yi, kaga baka buƙatar ka ɗora wani background music. To haka dai zaka bi du ka bi ka sassa musu. Yawwa, idan ka gama gabaki ɗaya, to shikenan. Sai ka lura idan PixelLab, ok, wannan CapCut kake amfani da ita, a ƙarshe akwai wannan watermark, ka tabbatar ka cire shi. To daga nan sai ka dawo fa ka zo ka danna wannan wurin, sai ka zaɓi site ɗin da kake so. Daga nan ka danna export. Kenan da ka danna export, yana gama export kenan ka gama. To wannan shine yanda ake yin car restoration. Da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Kada a manta a yi like na bidiyon nan, ga wanda ba su yi subscribe ba su danna subscribe, sannan kuma a yi sharing ma domin wasu masu amfana. Na gode.